Barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon online class wadda za mu yi shi akan tenses ɗin da muka fara a baya. Kamar yadda muka ce a baya, mun ce tense na nufin wasu jimloli ne da ake amfani da su da suke bambance mana aikin da aka yi yanzu da kuma aikin da ake yi a halin yanzu da kuma abin za a yi a gaba ko kuma abin da ya wuce a baya. Ma'ana abu uku manya-manya: na farko yanzu, baya, sannan gaba. Don haka idan muka ce tense, muna nufin a verb wadda ke nuna lokaci ko kuma jimloli da suke nuna lokaci daban-daban na aikata aiki a Turanci. So a wannan darasi ɗin, ko kuma in ce yau online class namu, akwai matsalar network sosai. So in har ka samu ka joining, sai mu ce barka. In ko baka samu ka joining ba, babu komai. Dalili da ni nan nake da matsalar network, ban san ku ba, amma ni na da matsalar network sosai. So ba lalle ne ku ji ni yadda kuke so ba, kuma ba lalle ne in ji ku ba. So zan yi assuming wannan darasi ɗin kawai za ku saurare ni ne, baran samu in yi tambayoyi ba. Sannan in kana da misali damar yin tambaya ko kana so kai tambaya, wataƙila in ka sashi in call messages za mu gani ba tare da matsala ba, sai mu ansa ma tambayar ka. So a darasin da ya gabata mun yi bayani ne akan future tense, ko kuma in ce a darasi kafin wancan mun yi bayani akan present, sai darasin nan da ya wuce mun yi bayani akan future tense. Mun yi bayani akan cewa shi future tense kaman sauran tense ɗin ne yake. Muka ce yana ɗauke da types guda huɗu. Na farko muka ce akwai future ɗin future amma simple. Future simple tense, mun ba da bayani akan cewa shi wannan future simple tense ba shi da bambanci da present simple tense, sai dai kawai ƙarin will ne a cikin jimlar. Don in ɗan tunatar da mu abun da muka yi a baya, sai in ce idan muka yi jimla kamar haka, muka ce "I come to class", misali "I come to class every day". In na yi wannan jimla, wannan jimla kai da kanka ka sani tana ƙarƙashin present simple. "I come to class every day", ma'ana ina zuwa aji kowace rana. So wannan yadda na faɗan nan, kai kuma kana iya zuwa ka ce to kana so ka mai da jimlar nan ta zama future simple. Abin da za ka yi kamar yadda muka yi a baya, kawai za ka zo ka sa will ne a wannan wuri, sai ka ce I, misali, come to school. I come to school. Sorry, a jimlar sama na manta in sa school ɗin ma. I come to school, sai mu ce every day. Wannan shine yadda jimlar take. Kawai za ka zo ka sa will ne a wannan wuri, sai ka ce "I will come to school every day." Me kake cewa? Za ka zo ka fara zuwa makaranta kullum, ko kuma za ka zo ka yi ta zuwa makaranta kullum. Ma'ana ba wai a halin yanzu ne kake zuwa makaranta kullum ba, a'a, za ka zo ka fara zuwa kullum ɗin amma a gaba. Wannan shine future simple, da kuma a kwatancen shi da wanda muka yi shine present simple a baya. Sai kuma abu na gaba shine mun yi bayani akan future perfect. Muka ce mun yi bayani akan future perfect. Har kullum idan muka ce perfect, muna nufin jimloli ne waɗanda suke da have a cikinsu ko kuma has. So future perfect tense jimloli ne da suke da have a cikinsu. Bari mu ga misali a nan. So za mu ɗauki present, sorry, za mu ɗauki present perfect, sai mu mai da jimlar ta koma future perfect. Idan ba manta ba, akwai wasu abubuwa da za mu ƙara kawai kamar yadda muka ƙara wa wannan present simple ya koma future simple. So A present perfect za mu ce I have, misali wannan H, mu ce I have written. I have written, ma'ana yanzu na rubuta ko kuma na rubuta. Dama muka ce present perfect, muka ce jimloli ne waɗanda suke ba da bayanin aiki, amma ba sa faɗin lokacin da aka yi wannan aiki ɗin. Aiki ne an yi an gama, amma ba a ba da lokaci ba, shi yasa ake kamanta shi da present. Ma'ana wataƙila tun jiya ka gama, amma yanzu kake ba da labarin kuma baka bambanta lokacin da ka yi, shin jiyan ne ko kuma yau ne ko yanzun ne ka samu ka gama aikin ba. Tunda har za ka iya cewa ai yanzu na gama aikin ko kuma jiya na gama aikin misali. In ka ce jiya ka gama aikin, ka yi magana akan abun da ya wuce, amma da ka ce ka gama kaɗai, to akwai yiwuwan yanzu ka gama. Shi yasa waɗannan jimloli suke ƙarƙashin present perfect. In na tambaye ka me dalilin kawo wannan jimloli ƙarƙashin present perfect, za ka ce mini babu takamaiman a baya can ne aka gama su. Ta iya yiwuwa yanzun nan aka gama su, amma dai an gama su ɗin, ko kuma aiki ne wanda ya zo har yanzu. So I have written, na rubuta. Sai dai baka faɗi lokaci ba ko kuma baki faɗi lokaci. Yes, ko kuma baki faɗi lokaci ba. So yanzu muna so mu sa masa lokaci, sai mu ce, ko kuma muna so mu maida wannan jimla tun tana matsayin present simple, mu maida ita ta koma future, sorry, sorry. Wannan tana present perfect, mu maida ita ta koma a future perfect. Yadda za ka yi shine za ka ce I will, sai ka ce have, sai mu ƙarasa da written. Idan har ka duba da kyau, za ka ga bambanci ko kuma abun da muka ƙara kawai will ne muka sa a wannan wuri. So muka na da yanzu I will have written, ma'ana zai zama na rubuta. Kamar misali zan ce gobe war haka zai zama na dawo, ko kuma gobe war haka zai zama na rubuta. To ga yadda za ka rubuta shi, za ka ce gobe war haka ka rubuta. Idan da read na sa ko kuma misali read, zan ce I will have read, ma'ana gobe war haka na karanta. So duk abin da kake so ka faɗa amma ka nuna fa gobe war haka ko kuma lokaci mai zuwa ɗin zai war haka ko kuma zuwa wani lokaci a gaba ya zama ka gama yin wani abu, za ka yi amfani da wannan ne. So sai mu je a na gaba wanda na manta ya kamata a ce shine na biyu, ma'ana future participle. Participle muka ce da continuous duka ɗaya ne. So future participle, future participle tense. Shi future participle tense shi ma za mu alaƙanta shi da present participle. Present participle, idan ba manta ba, muka ce wasu jimloli ne waɗanda suke zuwa a ko kuma suke nufin aikin da ake cikin aikatawa. Kamar misali ina cikin zuwa, ma'ana wasu kalamai ko kuma verb ɗin da suke ɗaukan ing. Misali kamar ka ce I am, sai mu ƙarasa da reading. Misali I am reading, ma'ana ina karatu. So in ka ce I am reading, kana nufin kana karatu. So idan kana so ka ce to za kana karatu ko kuma za ka kasance kana karatu, ma'ana ina ce maka gobe war haka zai zama ina karatu, za ka ce I, sai ka sa will a nan, ma'ana wannan wurin yanzu za mu sa gyaran. Sai mu ce I will, sai mu ce be reading, ma'ana zai kasance ina cikin karatu. Wannan shine na future participle. Future participle, kamar yadda muka ce, za ka iya ce masa future continuous.
Abu na gaba yanzu shine za mu yi bayani ne akan future perfect continuous. So future perfect, perfect in kuma har yanzu continuous. So future perfect continuous shi kuma ana amfani da shi ne gurin cewa a gaba zai zama kana wani aiki ne kafin wani abu ya zo ya faru. Misali, zan ce gobe war haka zai zama ina ta aiki na tsawon awa 5. Ma'ana gobe kafin mu yi maganan zai zama na yi ta yin wani abu zuwa lokacin da muka fara maganan na kai kusan awa 5. Ma'ana misali, in ka zo ka same ni gobe war haka, ma'ana ka zo ka same ni, amma lokacin da ka zo za ka same ni goben zai zama na yi wani aiki na tsawon wata, sorry, awa 5. Ko kuma zai zama na yi ta aiki tun safiya. So wannan shine za ka amfani da shi. Ya za mu fassara shi? Sai mu ce I, ko kuma ya ake rubuta shi? Za mu ce, bari mu ɗauki na present nashi tukuna. Present perfect continuous za mu ɗauko, sai mu ga me za mu gyara ya zama future perfect continuous. Kamar yadda muka ce, akwai alaƙa sosai tsakanin future da kuma present a tenses. To anan zan ce I have been reading for 2 hours. Ma'ana wannan dole ya zo gaban wata jimlar, ba zai zama ita kaɗai ne haka za ta zauna a zaman kanta. Ma'ana zai zama ina karatu na tsawon awa 2 kenan. To ya kamata a ce kun ɗaura kan wani magana ne. Misali, gobe in ka zo za ka samu, ko kuma gobe in ka zo ƙarfe 10 zai zama na yi ta karatu na tsawon awa 2. Zai zama na ta karatu na tsawon awa 2. Za mu yi amfani da wannan jimlar ne. To amma wannan yana matsayin present nashi ne. Ma'ana I have been reading for 2 hours. Ma'ana na yi ta karatu na tsawon awa 2. To in zan mai da shi future sai in ce I will have. Ma'ana I will have been reading. I, sai in ce will, sai in ce have, sai in ƙara sakar rubutun. I will have been reading. I will have been reading. Zai zama na yi ta karatu for 2 hours. So bayani da nake mana ɗazu duka ina mana bayani ne akan, ina ƙoƙarin mana bayani akan yadda jimlar za ta kasance ne a future, amma iya na nan muna bayani ne akan present, ma'ana na yi ta karatu na tsawon awa 2, ko kuma ya kasance na yi ta karatu na tsawon awa 2. To idan kuma kana so ka ce a gaba ne duka abun zai faru, za ka yi amfani da wannan kamar dai da muka yi a darussan baya. So wannan shine in ce takaitaccen bayani akan abun da muka yi a darasin da ya gabata. Yau kuma za mu ɗaura ta hanyar bayani akan past. Wannan past yana nufin abun da ya wuce. So past tense na nufin jimloli da suke magana akan lokutan da suka wuce ko kuma lokacin da ya wuce. A wannan wuri akwai abu mai muhimmancin da ya kamata ka duba. Idan kana so ka ce past simple, abun da za ka lura da shi shine bambancin shi da present, kamar dai da muka fara gabatar da shi a darasin da ya gabata, shine kawai V1 present yake ɗauka, shi kuma V2 ne yake ɗauka. Misali, in na ƙara tunatar mana da wannan kalamai har muka ce V1, V2, misali na ɗauko na ce maka wannan kalma haka, haka na nufin V1, ma'ana verb form 1. Wannan V1 muka ce za ka iya ce masa infinitive form ko kuma root form.
Za kuma ka zo a misali mun zo na gaba shine wrote. Wrote ɗin nan V2 ne. Sannan muna da written wanda yake V3. Sannan sauran kamar write wanda muka ce kan iya zama V3 ko V5. So V4 ko V5, so mu ce V4. Sannan muna da writing mai ing, shi kuma yana nufin ko kuma shi ma yana nan a matsayin V5. So present simple da future simple duka suna amfani ne da V1. Amma shi past yana aiki ne da V2 irin waɗannan kalamai. To don haka a nan sai mu zo mu ce, ko kuma in ce idan ka yi amfani da present simple sai ka ce I write, misali I write a letter. Misali ka rubuta haka, I write a letter. Shi kuma wanda yake so ya nuna maka a baya ne abun ya faru, ko kuma ce past simple, zai ce I wrote a letter. Kawai kalman nan ne canjin, ma'ana waɗannan cikin kalaman nan ne kawai canjin yake. So in har ka iya riƙe wannan, shine babban abun da zai kawo ruɗani. Amma sauran, ma'ana diga past participle, past perfect da sauran duka suna da ɗan sauƙi kaɗan. Though za mu ce a past participle ma akwai ɗan matsala kaɗan. Bari mu dube su. So a past muka ce shi ma yana da ‘ya'ya guda huɗu kamar yadda sauran suke da shi. Na farko muna da past simple. Wannan past simple kenan. Sai na biyu, ma'ana past simple tense, sorry, past simple tense. Sai na biyu muna da past, sai mu ce participle. Participle muka ce mukan iya ce masa continuous. So muna da past participle, past participle, participle, sorry, participle, past participle tense. Sannan muna da past perfect, muna da past perfect tense. Sannan a ƙarshe muna da past perfect continuous tense. Waɗannan da muke gani su ne ake amfani da su wurin magana akan past. Idan muka ɗauki misalin wannan na farko, muka ce jimloli ne da suke nuna abu ya faru a baya, sai dai ba su ƙayyade lokacin da abun ya faru ba, kuma ba su ce jiya ba ko ba su ce shekaran jiya ba, su dai suka ce abun ya faru ne a baya. Wannan ana gaya mishi future simple tense. Oh, sorry, past simple tense, sorry. So past simple tense, misali in muka ce past simple tense, akwai misali kamar haka. I, okay, bari mu manya. I wrote a ce letter, kamar yadda muka yi ɗazu. I wrote a letter. Wannan past simple ne, ma'ana jimla ce ta past simple. So idan kana iya kwatanta shi da bambancin wannan jimlar da kuma present, kawai present zai ce I, nan sai ce write, ma'ana na rubuta, nakan rubuta, ko kuma aikina ne rubutawa gobe, jibi, kullum. Shi aikin shi ne kawai rubuta letter. To aikin shi ne rubuta letter. I write a letter ko kuma I write letter. To mu ci gaba da bayani. Misali ko kuma misali na gaba akan past shine zaka cewa I work Ko kuma I worked in Nigeria. I worked in Nigeria. Me na ce? Na taɓa aiki a Nigeria ko kuma na yi aiki a Nigeria. I worked ma'ana na yi, shine I worked. Na yi aiki a Nigeria. Wannan kalmar V2 ce daga asalin kalman, asalin wannan kalma shine work haka. Na ƙara ed wanda ya sa ta zama V2. Za ka iya cewa I kept my, misali mu ce pen at home. I kept my pen at home. Na bar alƙalamina a gida. I kept, na bari. Ba za ka ce I keep ba. Idan ka ce I keep, I keep haka shine keep. Misali wannan I keep. Da zaran ka ce I keep my pen, misali ka ce I keep my pen at home. Abun da ka ce shine kakan bar, ma'ana ka wannan iya nan ɗin zai zama, sorry, iya nan ɗin zai zama present simple. Domacin wannan kalma ita ce V1 na kalmar keep. So in kai amfani da V1 maimakon V2, ka canza ne tsakanin present simple da kuma past simple. Kaga babban canji ne. So dole a kiyaye kuma a riƙa duba kalaman da za a yi amfani da su. To, mu je wasu misalan. Za ka ce he called me, kamar misalin da muka yi a cikin darasin subject and object. He called me, ma'ana ya kira ni. Wannan kalma V2 ce kuma tana iya aiki a V3 ma, sai dai mu yau da mu akan V2 ɗin da ta yi amfani a ciki. So wannan shine kaɗan daga cikin bayanan da jin misalin za mu kawo akan simple past tense ko kuma ce past simple tense. Mu je misali na gaba. Mun yi simple, mun yi past simple, bari mu yi bayani akan past amma participle. Past sai yes, participle. Participle ko kuma mu ce continuous. Mu ce continuous, continuous, continuous tense. Kamar dai da muke ta faɗa, idan baka manta ba, duk lokacin da aka ce participle ko continuous muna sa ing. Ma'ana ko da a ce perfect ne amma an sa continuous, dole a sa ing, kamar yadda dai muka ta yi a wurare daban-daban. So yanzu ga muna nan a nan past participle or continuous tense. A wannan wuri za mu tuno da menene muka yi a present participle. Mun ce misalin jimla a present shine I, mun ce su ne masu ing, za mu yi cewa I am same, sorry, I am coming. Idan na ce I am coming haka, wannan jimla jimla ce da take a ƙarƙashin present continuous ko kuma ce present participle. Idan muka duba a darasin nan inda muka ce I wrote a letter, muka ce wannan daidai yake da I write a letter, amma wannan yana matsayin present ne, ma'ana yana nufin ma'ana kai aikinka ne rubuta wannan letter. Nan kuma yana nufin abun da aka yi a baya, ma'ana I wrote a letter, an riga an yi shi a baya. To menene ko kuma ina ne aka samu bambanci a kalma ta biyun nan? Wannan wurin ne aka samu bambanci. To tunda mun samu bambanci a wurin, mu koma a shi ma a wannan wuri da muka ce I am coming. Matsalan ma'ana wannan tunda muka ce yana matsayin present continuous ko muna so mu da shi past continuous. Lokacin da muka zo gyara na saman nan, mun dubi kalma ta biyu, to a nan ɗin ma sai mu dubi kalma ta biyu a wurin gyaran yake. Kawai sai mu gyara wurin kalma na biyun nan, zai zama, in mun sa kalmar da ta dace, zai ta zama a past. Misali, in ka ce I, maimakon ka ce am, sai ka ce was, sai ka ce coming. Wannan haka ka ce fa lokacin da kake cikin zuwa, ma'ana an yi abun nan a baya, wannan kuma yanzu ake cikin yinsa. Me bambanci shine wannan kalma ta biyun nan, maimakon mu ce ana yi ta aiki da am, sai muka ce an taɓa yi ta aiki da was. Kaga kenan yanzu aikin da za ka yi shine ka ware waye ne am, waye ne was, ko kuma ina ne ya dace a sa was, kuma ina ne ya dace a sa am. Idan ka sa was, aikin iri ɗaya ne, ma'ana a cikin jimla aikin iri ɗaya ne, ma'ana ba kai kuskuren a faɗa ba, amma ka faɗa ɗin a lokaci ka nuna abun ya faru ne a baya. Abun da nake nufi shine idan na ce maka "I am coming", ko kuma in ce a cikin jimlolin nan ka dubi jimlar da bata da kyau, ka ware min wacce bata da kyau, sai na rubuta maka "I am", sai na ce coming, sai na ƙarasa, sai nan ma na ce "I was coming", sai na ƙarasa. Waɗannan jimloli biyu duka daidai suke, sai dai ma'anarsu ne wannan na nufin a yanzu ake wannan aikin zuwa ɗin, wannan kuma a baya ne aka taɓa yin aikin zuwa ɗin. So kaga kenan waɗannan jimloli duka jimloli masu kyau, sai dai wannan yana ƙarƙashin present, wannan kuma yana ƙarƙashin a past tense. So yau muna magana ne akan past tense, don haka bari mu cire wannan. So tunda na baka was, ya kamata ka bani kalamai da yawa a yanzu kan, ko kuma in ce ka bani jimloli da yawa wanda za ka iya yi da kanka, tunda was kawai za ka riƙa sawa. Bari mu gani. Sai mu ce he was mu ce reading. He was reading. Yana lokacin yana karatu. Misalin ce he was reading and he saw me. Ko kuma he was reading when he saw me. Yana karatu ne lokacin da ya ganni. So kaga na nuna abun kenan a baya aka yi. So mun yi aiki da was. Har yanzu kuma za mu iya cewa she was cooking. She was cooking by that time, by that, sai mu ce time. Ma'ana girki take a wancan lokaci ko kuma a lokacin. So kaga kenan in kana aiki da was, duka kana magana ne akan abun da ya wuce, don haka ba labari kake bayarwa ba fa, kana bayanin abun da ke faruwa ba ne, kana ba da labarin abun da ya faru ne. So don haka sai mu lura da shi da kyau. So a wannan da kaga na sa was, was ɗin nan, aikin was ya ƙare. Abun da nake nufi shine idan ka ce you, ba za ka sa was ba shi, ba zai ka sa was ba, sai dai ka sa were. Haka za ka ce you were. In irin wannan kake so ka yi amma da you, za ka ce, maimakon ka ce he was reading, kai nan in ka ɗauko you sai ka ce you were reading. Wani lokaci mutane suna ce were, to amma were ɗin dai aka fi cewa. So you were reading, ma'ana lokacin kana karatu. To haka in ka ɗauko they, duka za ka ce they were, misali, swimming, swimming, ma'ana suna iyo a ruwa. Sannan kuma akwai we, shi ma za ka ce we were. Misali sai mu ce dancing, dancing, rawa. So wannan abun da muka gani, za mu ga cewa ashe ing da muke faɗa a bayan nan ba wai sai iyakan da am ko is ko are ne yake zuwa ba. A'a, zai iya zuwa da irin waɗannan kalamai were, Da kuma was. To in muka duba yadda aka raba waɗannan, an ɗauki masu was ɗin ne, in mun duba za mu ga kalamai ne waɗanda suke nuna mutum ɗaya, ma'ana one person, ko kuma ce single person, ko mu ce singular. Singular, haka ne ake rubuta singular ta ina. So singular ma'ana ɗaya. In muka duba waɗannan kuma, su kuma sun haɗu ne domacin su suna da yawa a nan. You don yana iya ɗaukan mutane da yawa. Kamar misali na ce you na nufin ku. Haka kuma muka duba they, shi ma yana nufin mutane da yawa, sannan we ma yana nufin mutane da yawa. To don haka nan mu ce plural. Don haka nan muna da were maimakon a ce was. So waɗannan jimloli da na yi, mu tuna yadda suke, ma'ana yadda suke aiki, ko kuma yadda masu am ko are suke aiki, kamar wurin cewa he was dancing, ko kuma ce he is dancing. He is dancing, in muka duba mun sa is, mun nuna yadda za ka yi tambaya da wa'innan abu, muka ce is he dancing? Ma'ana shin yana rawa? Yadda muka juya waɗannan har abun ya koma tambaya daga bayani, haka za ka iya juya waɗannan ma yadda kake son su. A nan muna da I was coming, ma'ana lokacin ina zuwa. Za ka iya zuwa ka ce was I coming? Wai shin lokacin da nake zuwan ne? Tambaya kenan. Was I coming by that time? Lokacin ina zuwa ne? Ma'ana yadda ka iya wannan, haka za ka yi wancan. Nan was he reading? Lokacin yana karatu ne? Lokacin, mu tuna lokacin, ma'ana ina ba da labarin abin da ya wuce ne. So don haka domacin in ƙara mana ilimi ko kuma in sa mu riƙe abun da kyau, bari in ɗan mana tambayoyi, jimloli masu ɗauke da tambayoyi a nan, ko da a ce na in ce reading ne. Misali zan ce was, bari in sa babban baƙi, ba a fara rubutu da ƙaramin baƙi. Zan ce was I reading? Shin lokacin ina karatu ne? Question mark. So in masu irin tambaya da ansa nan ne, kaga za ka ce mini yes you, ko kuma bari mu sa da I ɗin nan dai. Yes, I was reading. E, ina karatu. Za ka cewa no, I was not reading. Ma'ana a'a, ba na karatu. Don haka yanzu na ce she was cooking. Zan iya cewa, zan iya zuwa nan in sa not. She was not cooking. Zan iya zuwa in ce nan not. Ma'ana na ce he was not reading. Zan zo nan in sa not. I was not. Mu gani sai ya zama so duka za ka iya zuwa ka samu wannan kamar yadda kuka gani ne misali a nan. Abun yana da matuƙar sauƙi in dai har ka fahimci abun da muka yi a baya. So in ka fahimta, yanzu zan barka da assignment. Assignment ɗin shine yadda na jimloli guda ukun nan, kai kuma ka je ka nemo wata kalmar da za ka iya amfani da kai irin ukun nan. Misali sai ka ɗauko kalma, bari maka misali da writing. Za ka ce was I writing? Sai ka ce yes, I was writing. Sai ka ce no, I was not writing. Sai kuma ka zo, wannan na yi da I kenan, sai ka zo ka ɗauki you, sai ka ce were you, ko kuma were you writing, ko kuma were you wani abun da ka ce were you writing? Za ka yi cewa yes, you were writing. Za ka yi cewa no, you are not writing. Wannan shine assignment da zan barka da shi. So a gurguje za mu je a misali mu na gaban. Wannan mun yi present, mun yi past simple, mun yi past participle. Yanzu abin da za mu shine za mu je mu yi magana akan past ɗin amma perfect yanzu. Past perfect tense kenan a taƙaice. So Past amma perfect. Sannan kuma tense. Kamar yadda na faɗa a farkon bayani akan past tense ɗin nan, na ce shi past perfect da kuma past perfect continuous ba shi da wani bambanci da na present. Ma'ana past perfect continuous bai da bambanci da present perfect continuous sosai. Bambancin shine kawai nan muna aiki da have a matsayin present, su kuma ko kuma a matsayin present ana aiki da have, shi kuma a past ana aiki da had. Maimakon ka ce have sai ka ce had, shi kenan. Inda ka san kana sa have duka, ka sa had a wurin a matsayin past. In kai haka, ka gama da perfect. Bari mana misali. Kamar yadda na bamu misali a lokacin da nake revision, na ce za ka iya yin jimla kamar haka wacce take cewa "I have written", ma'ana na rubuta. Wannan ka rubuta ɗin kamar kana magana ne akan wani ne ya tambaye ka ya aka yi, sai ka ce ka rubuta. Ma'ana kana ba shi ansa akan, ma'ana kana nuna mishi a lokacin da ya tambaye ka nan ai ka gama rubutawa. Amma kamar yanzu aka yi tambayar, ma'ana ka gama rubutawa. So yanzu muna son mu ce na gama rubutawa a baya. Kada mu manta mun yi bayani akan future ma perfect, muka ce a wancan lokaci ko zuwa wancan lokacin zai kasance na gama yin wani abu. So yanzu kuma muna son mu ce a lokacin can da ya wuce mun gama abun ai. Ma'ana misalin ce jiya da na ganka ai kafin lokacin ma haba har na gama wannan abun da ka ce har ka gama, amma a lokacin da ya wuce shi muke so mu sa yau a cikin maganar mu. Za ka yi amfani da I had maimakon have. Shi kenan, I had written. Misali, I had written the letter before they called me, before Audu called me, Audu called me. Ma'ana na rubuta wasiƙan ko kuma na kammala rubuta wasiƙan kafin Audu ya kira ni. I have written the letter. Nan ma akwai R. I have written the letter before Audu called me. Ma'ana na gama rubuta wasiƙan kafin Audu ya kira ni. Misali sai in ƙarasa da jiya. Na gama rubuta wasiƙan kafin Audu ya kira ni. Ma'ana a lokacin da ya wuce ne a baya. So zan iya cewa nan before called me, sai in ce yesterday. Sai in ce yesterday. Ma'ana ina nuna maka labarin nan ma duka fa a jiya ne aka yi su. Yesterday, yesterday, shikenan. So abun da za ka ƙara shi ne had. So wannan yana da matuƙar sauƙi sosai. Za ka iya cewa kuma he, maimakon ka ce has yanzu, tun da da mun sani in muka ce have za ka zo ka ƙare da has ne. So nan da he da she da koma waye da had suke aiki. He had, sai in ce he had called, he had called the police. He had called the police. Wanda aka ce police muka sani, amma wurin faɗa in za ka bi ƙa'idan akwai wahala ma sosai. Za ka ce police. So kama kar ka damu da ƙa'idan Turanci a hali yanzu, kawai ka koyi kiran tukuna. So yanzu muna da police, sai mu ce he had called the police. He had called the police before the thief ran. Ma'ana ya kira police kafin ɓarawon ya gudu. So yanzu za mu yi bayani akan Present, za mu bayani akan past perfect continuous tense. Shine past perfect, sai mu ce continuous tense. Waɗannan jimloli da suke sauka ko kuma suke zama ƙarƙashin past perfect continuous tense, jimloli ne waɗanda suna nufin an ta yin wani abu kafin lokacin da aka yi wani magana. Misali, ai jiyan nan tun da safe na yi ta jiranka. Ma'ana, ai jiyan nan tun da safe na yi ta jiranka. Sanda yaron ya zo ya ce mini ka tafi. Tun jiya, ma'ana a jiya ne abun ya faru. Sai na yi ta jiranka har yaron, ma'ana sanda yaron ya zo ya ce mini ai ka tafi. So zan ce I had been waiting. Ga iya jimlar da muke so, sauran kan ƙarin bayani ne don ka gane me ya faru. I had been waiting for you for I have been waiting for you. I had been waiting for you for 5 hours when the boy told me you left. Ma'ana, na yi ta jiranka na tsawon awa 5 lokacin da yaron ya ce, nan ne when the boy, lokacin da yaron, told me, ya ce mun, you left, ka tafi. Wannan bayani akan yaron kenan. To amma ga jimlar mu anan mu da muke koya yau. I had been, ma'ana I had been waiting for you. Na yi ta jiranka for 5 hours. Ma'ana a lokacin can na yi ta jiranka na tsawon awa 5. So, duk jimlolin da ka sani in dai perfect ne, kawai za ka canza wannan sai ka sa, in present ne ka sa have, in kuma wannan ne sai ka sa wannan. Sannan ko da he ne ka zo ka yi amfani da shi, baka da matsala. So a yau zan taƙaita darasin nan haka, sai darasi na gaba inda za mu yi ƙoƙari mu yi jimloli da yawa waɗanda suka haɗa waɗannan sassa daban-daban. Ma'ana a yi perfect, a yi waye-waye, ko ma waye ne mu yi practicing nashi ta yadda su zauna da kyau. Domin duk lokacin da wa'innan suka zauna a kanka, abin da zai faru da kai shine duk wata kalmar da ka samu kawai sai ka ce, "Da Allah ni kam menene fassarar wannan kalma?" Sai in ce maka ai tana nufin kaza. Kawai kana zuwa sai ka ce ka yi kaza, wani ne ya yi, ana yi, yaushe za a yi, jiya ne aka yi ta yi, duka za ka iya faɗan su. Kaga kenan ka ɗan samu mafari da za ka iya gina duk wasu kalaman da za su shigo a hanyarka wurin koyon Turanci. Don haka shine dalilin koya maka waɗannan abubuwa ƙanana-ƙanana da ake maimaita su yau da gobe. In ka san ma'anansu kamar yadda na faɗa, zai taimake ka wurin a tattara kalamai da yawa na Turanci. So, fatan ka gane kuma ka ji daɗin wannan darasi ɗin. In har ka ji daɗin wannan darasi ɗin, mu ma kakan iya yi mana alfarma ta hanyar yin liking, kai commenting, sannan kai subscribing in da ba kai ba, kuma kakan iya tura wa 'yan uwa da abokan arziki irin waɗannan darussa ɗin domin su ma su amfana. Mun gode sosai. Har kullum My New Science School, burinmu bai wuce ku koya cikin sauƙi ba. Mun gode. Idan kana so ka shiga class na koyon Turanci, har kullum ka yi amfani da wannan namba 081 28 14 18 sannan kuma 16. Ka yi mana magana ta WhatsApp. Mun gode.